Ko da mutane su 100 ne, 99 suka ce sai an yi maka hukuncin kisa, na 100n ya ce a'a, shi ya yafi, to ta yafu. Shine tsari na shari'a. Sannan abu na uku, waramil muhsanat, a wata riwayar al-ghafilat, shine wato bayan Allah salihai mata masu addini, masu hishma, masu kunya, masu kare katangance kansu, masu kare kansu, marasa kutsawa cikin maza, masu jin kunya hada ido da namiji, wanda ba sa shiga cikin turmutsutsu, ba sa zauna kusa da namiji, ba sa shiga cikin group na maza. Sabanin yadda yanzu muke ganin NGO sun koya mana, NGO sun kawo mana tsare-tsare kala-kala yadda mace ta zo ta haɗa kafaɗa da namiji ba bambanci, su zauna tare, su yi aiki tare, su rubuce-rubuce tare, su tattauna tare, su ci abinci tare. To hakika wannan ɓata tarbiyya ne, kuma sana'a ce wacce take ba ta musulmi ba. Za ga mace ta fito ita ta bar siffarta ta mace ta koma namiji, kuma ta ba namiji ba. Shi namiji yana nan a namijinsa, amma mace ka ta shiga rigar namiji kuma ita ba namijin ba, kuma ta fita daga cikin siffarta ta mata. Kaga an canza halittar Ubangiji kenan. To a jefe ta da sharri da ƙazafi da lalata da ɓace. Kuma akwai samari masu irin wannan, akwai 'yan daba da marasa tarbiyya suna nan, ba abin da suka iya illa samu na Allah su ɓata masa suna. Sun ganta matan ta yi lub, ta rufe jikinta ba inda ake gani, ta sa tufafi ba su bayyana al'aurarta ba, sai a tsangwame ta a layi, sai a tsangwame ta a unguwa, ai ta mai addini, wai ta ustaziya, wai ta kaza, wai ta sai kaga duk an tsangwame ta, in ta fito ba ta jin daɗi. To irin wannan mutum aiki ya yi aiki irin wannan ya dinga jefan su da sharri da bala'i, to hakika yayi kabira daga cikin manyan manyan zunubai. Wal arabiyya ba'da al hijra, da kuma koma zuwa ga badau ko kuma alaka. Nan malamai suka ce ma'ana biyu. Arabiya shine mutum ya koma aiki na wato larabawan ƙauye ba'da al hijra, ko kuma ya zo ya yi hijira daga garin Makka zuwa Madina, sannan sai kuma ya koma ƙauye. Kamata ya zauna inda ya hijira. Wato al'asul idan mutum aka takura masa a cikin addini, ba ya bauta wa Allah, ya bar garin ya koma garin da zai bauta Allah yadda yake so. To sai kasance da ya hijira ya koma garin, ko sai bar garin sai kuma wani wajen, ya koma ƙauye, to ba a so. To irin wannan mutum ya koma irin wannan shi ma minal kaba'ir, daga cikin manyan manyan zunubai. Daga cikin fa'idar wannan hadisi za mu ga wato ya nuna mana manya-manyan zunuban da ba a so bawan Allah ya aikata. Daga ciki faɗinsa al'arabiyya. Ya zo a cikin hadisi, la hijrata ba'da al-fath illa jihadin waniya, babu hijira bacin an buɗe garin Makka. To bi ma'ana duk garin da ya kasance ana wato akwai ittihad, musulmi suna samun wato challenges kala-kala, suna kasa bautawa Allah. To ran da garin ya zama garin musulmi babu hijira, sai ka zauna a garin. To haka aka yi a cikin wato lokacin aka buɗe Makka, fatu Makkata, babu hijira zuwa Madina. Dan Makka zai zauna a Makka, dan Ɗaifa zai zauna a Ɗaifa, dan Madina zai zauna a Madina. To amma mutumin da ya hijira ya sami hijira al-hijratain, imam da je ƙasa Habasha ya zo Madina ya sami hijira guda biyu, to lallai ya zauna a garin Madina har ya mutu. Sai dai ya halatta mutum daga nan yayi gaba inda aka kai yaƙi ko aka kai musulunci wani gari, ya je garin ya rayar da shi. Zamu ga sahabbai sun yi irin wannan da yawa. Da dama sahabbai ba su mutu a Madina ba, sun bazu, suna Iraq, wasu suna ƙasar Sham, wasu suna ƙasar Misra, sun tafi wajen wato ila'i kalimatillah, ɗaukar karma Allah. To idan mutum ya irin wannan shi ma insha Allah ba shi da matsala. Allah ka samu dace. Wannan hadisi za ka ga malam ya ce a ƙasa a sahihu li ghairihi, shi ko hadisi sahihu li ghairihi hasan li dhatihi ne. To ya zo ne ta hanyoyi da dama wanda hadisin yartaqi ila siha ko ila al-husn. Sai babi na gaba, babi na 263, malam ce bab sakin al-qura, babin da yake magana game da mutumin da yake zama a ƙauye. Shin ya halatta ka zauna a ƙauye? Wani ƙauye ya halatta ka zauna? Shari'a ta ba da dama, akwai ƙauyukan da ake so mutum ya zauna a ciki, akwai ƙauyen da bai kamata ka zauna ba saboda mai rashin amfaninsa da illarsa da zai maka a cikin addini ko kuma a rayuwarka. Akwai wani ƙauyen da in ka shiga ciki sai a yi tashin alƙiyama baka sani ba, sai a yi ku, a yi juyin mulki, a yaƙi, duk garin ba san me yake muke faruwa ba. To ga irin wannan garin haɗari ne. Alheri ya zo ba ku sani ba, sharri ma ya zo ba ku sani ba, corona ta zo ta wuce ta bakin titi. Irin ƙauyen nan wanda babu hanyar mota, hanyar keke da keke za ka gan shi, kai kayi nan ne na nan, duk haka za mu je ƙauyen mu can ba hanyar mota a garin. Wani duk abin da za a yi ba ku sani ba.
To haka irin wannan gari akwai hadari, shine zamu je bayanan su a wannan hadisi insha Allah. Hadisi mai lamba 579, Imam Bukhari ce qala haddathana Ahmad bin Asim, shine Abu Muhammad Zahid Al-Balkhi. Imam Bukhari ya rawaito masa a cikin Ar-Riqaq, Allah da kinsa a shika ta 127. Qala haddathana Haywata ibn Shuraih ibn Yazid Al-Hadrami Abu al-Abbas, mutumin Hims, garin Hims, thiqa ne yarjajje. قال حدثنا بقية، شين بقية ابن الوليد ابن صائد ابن كعب الكلاعي أبو يحمد، sunansa Yuhmid, wato baban Yuhmid, saduqun ne, saduqun ne addininsa, wato mutumin Allah ne, ga ibada, ga azumi, ga aikin alkhairi, saduq. Amma kathiru tadlis, yana yawan tadlisi. Mai tadlisi, abin da yake gashi ba mai kyau ba, sai a sa masa rigar abu ka gane mai kyau ne, bacin ba haka bane. Ko abu ne ba daidai ba, sai a sa maka wata riga da yanayi da gane daidai ne. Ko mutum ne rawi ne mai illa, mai matsala, sai a sa masa wata riga ko a sa masa laƙabi daban wanda in ka gani ba ka gane shine mai matsalar nan ba, sai ka ɗauka wanne daban. Kan mutum sunansa Abubakar, Abubakar suna ne mai kyau, bai kamata a kawo shi ba, bara mu kawo wani sunan, kamar a ce sunansa wato ɗan Indo. To ɗan Indo sai a ce masa akwai mawaƙi ɗan Indo ko? To Allah ji mu gaba kiɗa. To sai a ce masa ɗan Indo, ɗan Indon ta yana da matsala, sai ka kawo suna wanda jama'a ba su san shi ba, kuma sunansa ne amma ba a san shi da shi ba. Wace ce Indo? Ba mahaifiya ba ce? Sai a ce ɗan Isa ko ɗan Muhammadu, haka ba za a gane ba. Amma inda ka gane ɗan Indo ne, ba ka ɗauki ruwayarsa ba. To wannan tadlisi ne. Shi matsalarsa wannan, wato saduqu ne kathiru tadlisi ala du'afa. Shi rauna na yake samu, wanda rauni mai rauni in ka ganshi baka ɗauki hadisinsa ba, sai tadlisi, sai shafe su da mai, ya musu kwalliya. Kai da za ka ga mutum lokacin sanyin nan malam ya sha basilin fes da shi saboda sanyi ya zo ciki, kuma sai a yi sati ba a yi wanka ba, in ban da ran juma'a ba cika wanka ba yanzu. Allah ya mana afuwa. Yasa ran juma'a dinga fesa turare. Saboda wannan bawan Allah Baqiya, idan yayi an'ana, tunda mudallisi ne, yayi an'ana shine ce anwa ne, to hadisin sa saqit, hadisin sa ya faɗi, ba za a ɗauke shi ba. Amma sai ce qala haddathani, to dan ya ce haddathani hadisin za a karɓe shi. Qala haddathani Safwan, shi Safwan bin Sulaim al-Madani, mutum Madina, Abu Abdullah az-Zuhri maulahu, thiqa ne, abid mai yawan ibada, an jefe shi da wato qadar, wato qadariya. Qala sami'tu Rashid bin Sa'ad, wato naji Rashid bin Sa'ad al-Muqri al-Himsi, mutumin Hims, thiqa ne, kathirul irsal, ya da yawan irsali. Me irsali? Tabi'i ne sai ya cire sunan sahabi ya faɗa hadisi kai tsaye, yana yawan wannan aiki. To shi ma anan alhamdulillah bai ba. Ya kula yake cewa sami'tu Thawban, ya faɗi sunan sahabi sama ya sallam, shine Thawban al-Hashimi maula nabi sallam, wato bara ko bawa ga ma'aikin sallam, wato ya lazimci ma'aikin sallam, ya zama sahabinsa. Sannan bayan sallam ya faku ya zauna a ƙasar Sham, daga nan ya tafi garin Hims, ya mutu a garin Hims. Wannan bawan Allah sahabi ne mai girma Thawban. Ya kula yake cewa qala li rasul sallallahu alaihi wasallam, yace min la taskun al-kufur, afwan, la taskun al-kufur, wato al-kufur shine al-makan al-ba'id an al-qura ko an al-mudun, gari wanda yake ya ne sata gabarin birane, ƙauye ne, sai ka hau abin hawa ka sauka, sannan ka sake hawa wani wajen ma sai ka hau jaki sannan za ka ƙarasa. Haka wanda duk abin da za a yi a ranar ɗaya ba ku ji labari, sai bayan kwana 3 za ku ji labari. To bai halatta mutum ya je irin wannan gari ya zauna, saboda me? Ya nisa ta ga mutanen alkhairi, duk da cewa in ma sharri ne ya zo ya nisa ta gabarin su, amma shi kuma bala'in da suke ciki na jahilci da rashin wayewa ya yi katutu a cikinsu. Sauyin da ake so a samu na fahimta addini ba za a samu ba. Sai ka ga irin wannan gari maguzawa ne alal misali, an musantar da su, a rasa malamin da ya je musu wa'azi, saboda garin da kira ake zuwa, in ka je garin baka iya rayuwa ba, sai su wani garin bala'in sauro, wani garin bala'in ruwa, wani garin bala'in sanyi, mutum ba zai iya rayuwa a wajen ba sai mai tsoron Allah na gaske. To irin wa'annan mutum kada ya zauna a ciki. Asalin yace masa la taskun al-kufur fa inna sakin al-kufur, yace ka sakin al-qubur.
Asalin mun misalta mutumin da yake zama a garin da yake ya nisa ta ga birni, baya jin labarin birni, baya jin labarin alkhairin birni, ci gaba, wayewa da wasu abubuwa da su amfane shi a rayuwarsa har da lahirarsa baya samu. Sai misalta shi kamar me? Ka sakin alqubur, kamar mutumin da yake zaune a cikin kabarruka, mutumin da yake zaune a makabarta ko a kabari, ya mutu, wato ya mutu la haqiqatan, amma in ka kalle shi bai san me yake faruwa ba, tunaninsa daban. Sai ga kun wuce shi da ci gaban shekaru 10, shi na can baya, ci gaban bai zo masa ba. Kuma yanzu ana samun irin wannan mutane a West Africa da kuma South Africa. Akwai irin wannan mutanen da ci gaba bai zo musu ba, suna yawo da bantai, suna yawo da kifiya da aro da kifiya da mashi da suke rayuwa. San ba su yadda da wannan ba. Kwalaba ba, in sun kwalaba lemu sai su ta mamaki, kwalaba ce wannan. Akwai irin su wani bawan Allah shi ma ya zo birni, aka ba shi lemon Coca Cola, in ya sha kwakwar sai dinga haka. Kawai gas, bai saba shan gas, in ya sha lemon sai da kinan ɗinsa gas, bai saba jin gas ba. To haka wannan an taɓa an bashi shekara nawa da yin Coca Cola ta daɗe, amma duk wannan ya sha Coca Cola lemo mai gas yana dukan kirjinsa, wai zafin ya ishe shi kuma ya kasa haƙura. Allah kai mana afuwa. To saboda haka daga cikin illoli ga irin wannan, wato mutum ya zauna a gari inda za a yi da'awa ma a zo a maka da'awa din ba dama a ci kasa suna ba su je ba, ko kuma babu network. Yanzu abin takaici, ci gaban da an yi, ci gaban wato da bai kai inda ake so ba, a ce guri in babu wannan dan abun satellite din shikenan babu network. Ya kamata ce an wuce wajen, ya kamata ce ci gaban duniya ya wuce wajen. Ba sai an sa muku wannan, an kafa muku wannan injin ba da wannan dogayen abubuwan sannan za ku samu tsarin layi. To amma sai ga tabbas inda ba a kai ba babu network, ba ku san labarin duniya ba. Sannan tangarahun da ake amfani da shi mai waya babu shi. Ba za ka san labarin birni ba sai ka shigo gari. In ba haka kana can ƙauye, ƙauyen ƙayo. Sallam ya hana mutum ya zauna a ƙauyen ƙayo. To matsala ta gaba shine idan ni ana aka haife ni, a nan na taso. To in dai zan zauna a wannan gari sai na gane cewa akwai ilimin addini mai albarka, lallai mutum ya tashi ya tafi neman ilimin addini. Walaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa liyatafaqahu fi din. Waliyunziru qaum idza raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Lallai aje a samu ilimin addini, a zo a ilmantar a gari. Bai kamata a zauna cikin duhun jahilci ba, kuma a zauna babu ci gaba. Yanzu muna da garuruwa irin wannan da yawa. Idan ana irin wato maganar population ko za a yi census, ba dama aje. Ƙauyuka nawa ne ba a taɓa zuwa ba? Sannan da yawa. Wani ba hanya, wani sa'in shi kwale-kwale. Akwai lokacin da aka shi kwale-kwalen wasu da dama suka mutu, ƴan census ne suka mutu, kwale-kwalen ya kife. To in ba samu kwale-kwale ba za a je a ƙirga su. Kuma muna da su arewa da yawa. Yasa wani ke cewa shi lissafin da ake na census ma kawai dai ana yi ne, ana yi ne, gama ba zai game ba. Tabbas za a zo inda ana ji ana ganin unguwar da ba a yi mata ba, kuma haka za a tafi kuma a ƙirga a ce adadin guke. To ala kulli hal mutum kada ya je inda alkhairi ba zai zo masa ba. Allah kai mana afuwa. Wannan hadisi da muke ganin sa, za mu ga hadisi ne ya taba abubuwa da yawa, ya taba muhimmancin zama a birni da kuma illolin zama a ƙauye. Hadisi na gaba shine hadisi irin wannan, shi ma daga isnadin kusan irinsa ne. Hadisi mai lamba 579 shine irinsa ne. Qala haddathana Ishaq, shine ibn Ibrahim ibn Ala, saduqun yahim kathir. To wannan shi ma rawun mai illa ne, wanda muka samu bawan Allah shi ma mai illa a sama wanda ya sa hadisin ya rauni. To wannan bawan Allah shi sa hadisin shi ma ya faɗi. Hadisin Baqiya bai tadlisi ba. To amma wannan hadisin bawan Allah nan shi Ishaq ibn Ibrahim, wato saduqun yahimu kathiran, saduqun yana wahami da yawa. To mai wahami da yawa kaga 60 cikin 100, 70 cikin 100, 80 cikin 100, 20 ne kawai daidai. To kaga hadisin ya faɗa cikin hadari. Qala haddathana Baqiya, sai kawo maganar Baqiya wannan makaranta shi Ibn Walid, wanda yake wato saduqun ne shi ma fi dinihi, amma kuma yudallisu kathiran gawa liddu'afa. Qala haddathani Safwan, shine Safwan da makaranta azu Ibn Sulaim al-Madani, bin bawan Allah thiqa ne. Qala sami'tu Rashid ibn Sa'ad, shine al-Muqri al-Himsi, thiqatun, shi kathirul irsal. Kowanne an taba shi akwai matsalarsa, yana da yawan irsali. To amma shi wannan bawan Allah mai irsal bai irsalin ba, sai ce qala sami'tu Thawban, na ji Thawban sai ma ki sallam kuma bawansa. Qala ya ce qala mi sallam ya Thawban, sai ce masa ya kai Thawban. Wannan an yi amfani da harfu ne da dan jan hankali, ya wani Akwai bambanci tsakanin ka same ni wane ka daina kaza, ko kawai ka ce mun ka daina kaza, ko kuma ka ce ya wane ka daina kaza. Ya harfu rida, akwai ihtiram, akwai mutuntawa, akwai girmamawa. To tabbas fa duk girman kai na fa naji ina kai mu wannan, zan san ka kaddara ni, kuma so kake na bar abin da yake bashi da kyau dan na koma ga hanya. La taskunul kufur, kar ka zauna a garin da yake ya nisa ta gabarin birni. Fa inna sakinul kufur ka sakinul qubur. Irin wancan ne. Haga mutumin da yake zaune a guraren da sun nesa ta ga birni, ba hanyar mota, ba hanyar masu zuwa, sai an daɗe ba a je ba, sai an tsallake dutse, sai an kewaye dutse, ko sai an tsallake ruwa, ba ta da za a je ta yadda ake so. To lallai mutumin da yake wannan kamar kace ya zauna ne ko na zaune ne yana rayuwa a cikin kabarruka. Mutumin da yake kabari ba zai da duniya ba, ko ba zai ji mai ake ba. Su mun buku na ummi fahum la yarji'una. Ba su taba dawowa ba, ba ji ba gani, ko ba dama ai magana. Allah kai mana afuwa. Babi na gaba, babi na 164, bab albadu ila tila. Bab albadu ila tila. Wato albadu shine mutum ya koma rayuwar ƙauye, ya je ƙauye ya zauna. Ila tila, lafazin attila mun suka ce min wato kalimatit tadad ko adad, wato kalmomi ne masu karɓar wato kishiyoyi guda biyu. Me kishiyoyi guda biyu? Zai ɗauki mai kyan, zai ɗauki mara kyan. Suka ce attila shine kamar ruwa ya gangaro daga sama ya ƙasa, daga sama ya ƙasa, ko kuma daga ƙasa ya yi tudu. To duk abin da zai kwaranyo daga sama ya ƙasa, to shi ma attila ne. Ko kuma zaka iya faɗa amfani da kalmar ya kasance daga ƙasa ya sama. Ko suka ce wato kullu masail, duk abin da yake mai ruwa ne, liquid ne yake tafiya, za a kira shi da irin wannan siffa. Wato bi ma'ana mutumin da yake ya tafi ƙauye, ci gaba ko baya baya ya ka ci ka ce zai je ƙauye ya noma, ya san yadda rayuwa take, san sunayen tsuntsaye, ya san sanin sunayen bishiyoyi, ya san sirrin saiwa saiwa ta bishiya, yadda zaka haɗa magunguna, kuma zaka san dabarun yadda zaka rayu a daji, yadda daga kaga fatan maciji ka san fatan maciji shi, in ga wannan farcen zaki ka san zaki ne, ka bambance na kura, ka bambance na raƙumi. In kana binne baka san wannan ba. To a nan dai zaka tsaya. Amma duk hanyar ci gaba a ƙauye babu, da hanyar wayewa babu. Duk da cewa akwai iska mai kyau a can, babu warin mota, babu warin masana'antu da ƙura, babu kiɗe-kiɗe na hauka. Duk yanzu dai an kai musu wani ƙauyen, amma bai san wannan labarin ba. Babu wuta. Malam, za ka yi rayuwa na cirar, rayuwa na cirar. Akwai lokacin da aka ɗauke wuta, garin ya yi tsit malam. Daga an yi magariba an sallar isha ka ji ɗub, ko ya kwanta ya bacci. Babu wuta ban ta kai caji waya, babu data. To sai mutum ya koyi tsari. Bayan sallar isha ka ci abinci ba magariba, ka yi sallar isha 9, 10 ka kwanta, ka tashi ƙarfe 3:30 ka sallah. An ban musulunta, an ban zama musulmi na hakika. Amma yanzu mutum da wutan nan yana je na gani, wanda ya fara gidi ana kawo wuta sai idan ya buɗe, aljani ya zo, sai ya kunna waya, sai kunna kallo, bai kwanta sai ƙarfe 2 dare. To shi zai kiyamul laili, ya ce zai addu'a Allah ya gyara ƙasar nan, ya gyara iyalansa, ya bai aure bai ya samu mace ta arziki. Sai ga saurayi malam ya kasa aure, ai mu afuwa, ba kuɗin aure, ba sadaki, ba ɗaki, kuma yana sheka baccinsa da dare, ba kiyamul laili, ko yana online. Ba naka ba ne. Kana so ka gyara future ɗinka, ka toshe wata kafar, ka gina wani abu. Duk mai buƙata, mai son lahira, ba bacci ba nasa ba ne. Allah kalli a sati sau ɗaya kai kiyamul laili. Amma a ce baka kiyamul laili sai azumi, azumin ma dole kada abokai su ce ka baka zuwa kiyamul laili, kaga da sake. To lalle ina ba da shawara ga ƴan uwa wanda ba su aure ba, da wanda ke buƙatar wani aiki mai kyau, wanda ke son wata buƙata a rayuwarsa, lalle ya kula da kiyamul laili ko da sau ɗaya a sati. Ya faɗa wa Allah. Ko mu rage zaman daren nan, ba shi da amfani. Hadisi mai lamba 580. قال حدثنا محمد بن الصباح شين البزاز الدولابي أبو جعفر البغدادي ثقة حافظ. قال حدثنا شريك، babban malami, babban alƙali, zaka ce an ce alqadi Shuraik, alƙali Shuraik ya faɗa. Zaka ji masail na fiqh yana kawowa. Shine Ibn Abdullah an-Nakhai al-Kufi, alqadi bi Wasit, alƙalin garin Wasit. Sannan ya zama alƙali a garin Kufa. Abu Abdullah saduqun, shi saduqun ne yukhti. Wani suka ce kana thiqatan, thiqa ne, amma da ya karɓi alƙalanci sai ya samu matsala a cikin wato haddasa. Ya ce yukhti kathiran, yana yawan kuskure.
Ba zai yi ka haɗa alƙalanci ba da binciken hadisi da muraji'a hadisi, ba zai yi ba. Saboda hakkin jama'a yana da nauyi, yana da nauyi. Idan mutum ya yi wasa da hakkin jama'a, sai ka ga ya yi hukunci na shari'a ba daidai ba. Wasu albashin suke duba, wasu kuɗin da za a bashi yake duba, amma baka duba mutum baya sanya kansa a yanayin mutumin da aka kai shi ƙara, ko mutumin da ya kai ƙara yana so a fito masa da haƙƙinsa, ko mutum da aka masa sharri yana so a fitar masa da haƙƙinsa. Yanzu yadda ake abubuwa na shari'ar nan, shari'ar siyasa da gwamnati da wasu abubuwa, sai ga alƙali, wani ƙaton alƙali, kuɗinsa dubu kaza, wuyansa ƙato, cikinsa ƙato, a ƙoshe yake, kuma ƙari yake nema. A kan me aka so ƙari? Sannan lauya nan dan lauyoyi ne, a lauye abu gashi gaskiya ne amma a juye, saboda mutum za a bashi wani abu. Ya sallama yake cewa alƙali guda uku ne, ɗaya aljanna, biyu a wuta. Kuma alƙalan nan imma su zama me, ɗaya zama kafiri ko azzalimi ko fasiki. Wa man lam yahkum bima anzalallah. Alƙalanmu da lauyoyinmu mafi yawa, in dai mutum ba kes ne ya zo masa na shari'a na Ubangiji ba, shari'ar musulunci yayi, to duk fa shari'ar da ta yi ta Najeriya fa, imma ya zama azzalimi ko ya zama kafiri ko ya zama fasiki. In ya cinya musu bayani. Kawai cewa muke 'yan Najeriya musulmi su zama lauyoyi don kare musulunci kawai a bisa lalura. Amma ba da mutum ya baje ciki ba, ya baje shimfiɗarsa yana cin albashin lauya ko na alƙali, shi na musulmi. Kamata ya ce na ɓata rai. Kana alƙalanci kana ɓata rai haka. Ba so kake ba, saboda ka san akwai haɗari, akwai wuta a ciki. Ya za ka zama lauya, ka zama alƙali hankalinka a kwance a garin da ba a shari'a Ubangiji? Sannan za ka buɗe baki ka gaya mutane ittaqullah, ku ji tsoron Allah. Kai ka ji tsoron Allah. Ina mamaki yadda za ka ga wasu alƙalan mu hankalinsu a kwance. Kuma a zo kes ɗin da ba na Ubangiji ba, a ɗauko Kala Kato. Kun san Kala Kato? Shine ma law. Wani ƙato ne mai sanko, mai tulun ciki, mai jan kunne, ya faɗa musu yadda za a yi. Wanda kai ma ka ci abincin ka ƙoshi za ka iya kawo irin wannan bayanan. Wanda gobe bayan shekara 20 za a yi gogewa a ce wannan shawarar ba ta yi ba, a canza wani law ɗin. Ko kai hukunci da shi ka san ba daidai ba ne, ka yi hukunci bi gairi ma anzalallah. Har za ka samu nutsuwa ka zo ga sallah a masallaci, ko ka hau kan mimbari ka ce za ka yi wa'azi, ko za ka yi wani nasiha akan wani abu, ji tsoron Allah. To abin akwai haɗari. Amma malamai sun ce ka shiga wajen ne don ka kare musulunci. Inda ko ba kare musulunci za ka yi ba, kada a ganka a wajen. Shi sa wani suka ce bai halatta ba ka ci abinci da lauyanci. In ko ya kasance kes ɗin na shari'ar addinin Allah ne, kai fi sabilillah ba sai an biya ka? Ha. In ku kes na rayuwa ne wanda shari'a ta musulunci ba ta zo ciki ba, to in akwai hanyar da za ka yi a musulunce ya zama akwai halatta, kai. In bai halatta ba, kar ka shiga. To irin wannan masailin ya kamata a ce mutane, kamar aikin banki ne shi ma. Mutum ya shiga banki, albashinsa na riba ne, bankin riba yake amfani yake ta'amuli shi, kuma a bashi albashi, kuma hankalinsa a kwance, ya zo ɗauko babbar riga da sujada ya zo masallacin juma'a yana sadaka wa mutane. Bashin riba kake shi. Kuma yaƙi ne, fa'adhanu bi harbin min Allah. Ya yi fito na fito da Ubangiji, har ka samu nutsuwar da zaka fito hankalinka a kwance kana fito na fito da Allah. To irin wannan sai ka ga mutane suna dafe ga irin wannan abin da bai dace ba. Allah ya mana afuwa, ya yafe musu, ya yafe mana gaba kiɗa. Wannan bawan Allah alƙali Shuraik adilan, ya kasance adilan mutum ne, ya fadilan mai falala, abida mai yawan ibada, sannan shadidun ala ahlil bid'a, ya kasance daga cikin maganganunsa na yana yaƙi da wanda suke bid'a. Duk wanda ke bid'a zaga ya hau masa, ya hau kansa da rankwashi da bulala, ba sassauci. Daga cikin kuma Allah ba su hinka da fitana da gane mai laifi. An ce kallo ɗaya sai gane mai laifi, bawan Allah. Kuma wannan firasa ce Allah ke ba ne ga dama. Kamar yadda ake in kana koyarwa za a yi jarabawa ga ɗalibai, sai a cika kula da su. Ba kowane malami ba ne ke gane ɓarawon amsa. Sai ka zo ka kewaya ka dawo ka tsaya, yaron nan sata yake, wallahi ba gane ba. Sata yake amma ka kasa ganewa. Sai wanda Allah bawa dabarun shi ya taɓa yi, damun kashi biyu ne. Imma shi malamin tsohon ɓarawon sata, ɓarawon jaraba ne. Ya san inda ake ɓoyewa. Ko kuma Allah baka dabara kana gane, har karanta a rubuce ke ai, wani ya kaza, ya kaza, ya kaza. Sai ka zo kai salihi mai haƙuri, dukkan salihan bayi ne, yan mutanen kirki ne, ba ya sata ba. Wallahi sai zo ya leƙo ta taga, kama wannan. Alal misali, afuwa. Ana duba sai ga takarda a hannunsa.
Duk wani ya ɗauka cewa salihai ne, shikenan. To wannan bawan Allah Shuraih, Allah ba shi damar gane mutane sosai. Allah kai mana afuwa. An al-Miqdad ibn Shuraih ibn Hani ibn Yazid al-Harithi al-Kufi thiqa. Ana bi daga babansa shine Hani ibn Yazid al-Mudhhiji Abu Shuraih, sahabi ne, ya zauna a garin Kufa. Qala, ya ce sa'altu Aisha ta, wannan akan sa za mu zauna, wannan za mu kare insha Allah. Yace na tambaye na Aisha, Allah ya kaida a gare ta, anil badu, wato shine khuruj ila al-badiya. Na tambaye ta game da hukuncin ko halaccin mutum yana binne tafi kauye. Qultu, sai nace, wa hal kana Nabi sallam yabdu? Sai sallam ya kasance yana zuwa kauye? Qalat na'am, sai sallam yana zuwa kauye. Kana yabdu ila haula ittila, ya kasance yana zuwa gurin wayannan attila inda ruwa ke gangarowa. Yasa lafazin attila ma ruwa ke gangarowa daga sama ko kuma daga ƙasa yayi sama. Sallam yana zuwa wajen wayannan bayan ƙauye. Sallam yana zuwa ina? Bayan dutsen Uhud sallallahu alaihi wasallam. Yana zuwa masallacin Quba sallam, ko duk na ƙauyuka ne. To ya halta mutum ya je ƙauye, amma ba ya zauna gaba ki da permanently. Abin da ake a Najeriya baka sani ba, sai ka shigo binni kasuwa ka ji labarin me aka yi a binni. Wannan hadari ne, hadari ne. Duk da aka ce dojil ya fito baka ji labari ba, in Allah kiyaye kana ci wata annoba ta fito baka ji labari ba. To irin wannan inda suke labarin gudun fanfalaki inda gaske ne, baya cikin sunna, ba cikin hadisi gudun fanfalaki. Amma inda ce za a yi gudun fanfalaki, shi ba zai san an yi ba, bai san an yi ba. In alheri ya zo ba su da shi, ilimi ya zo babu, wata sunna ta addini ta zo babu, wayewa akan technology na rayuwa babu. To lallai mutum kada ya koma ƙauye ya zauna, sai idan ya kasance akwai musiba ta tashin hankali abu ne wanda ta taɓa imaninka, ta taɓa imanin iyalanka da 'ya'yanka, ta taɓa addininka, ta taɓa al'adarka, wanda tabbas in ka zauna a birni za ka shiga ciki. Mata suna yawo tsirara, kiɗi-kiɗi ko ina, shaye-shaye, ba ta da 'ya'yanka su fita, wani bai kula su ba, ko ne ƙoƙarin ma sace su, ko ƙoƙarin lalata da su. Kai ma da kyar kake tsira, karuwai suna jawo ka, wal iyazu billah. Ka je kudu ka gani, ga gidajen mutane ga karuwai a bakin titi. Yadda za gansu a Brazil, duk gidan da ma ba karuwa ba su waye ba a Brazil. Ba dan bal ba ne ba ka ce ina zagin yan bal. Ka je South Africa gani, ka je America. Mace ta yi sana'a karuwanci ba na abu ba ne, sana'a ce. Shaye-shaye in baka shaye-shaye baka waye ba. Kaga wannan ba garin zama ba ne. In ka hana ɗanka in ya fita zai haɗu da mugu a makaranta, yaron da ya kashe mahaifinsa ba a gane shi ba ne, ko ya kashe babarsa ba a sani ba, ko ya wasa yake da bindiga ba a sani ba, ko sai ya kansa allura yake iya bacci, ka hana shi da ɗanka. To irin wannan ya halta mutum ya ɗebi nasa nasa ya kuma bayan gari ya samu tumakai. A sanar ke cewa lalle ya kusa ɗayan ku ya kasance mafi alkhairin abin da zaka mallaka a rayuwarka shine ka samu tumakanka, ka koma bayan gari, ka koma kan dutse, kana sha daga cikin nononsu ko madararsu, kana ci daga ganyen bishiya haka mutu, ka tsira da addininka da mutuncinka. To lokacin bai kusa ba, amma tabbas za a zo lokacin da zaman birni ya zama musiba. Shi da kuma muna gani an fara kawo mana, ka ga yara masu wando a yage, mata kamar babu tufafi a jikinsu, nan kiɗa nan kiɗa, a wajen wasanni maza da mata, nan wajen cin abinci duk babu tsari, ba addini, ba kunya, ba mutunci. Irin wannan zama a irin wannan unguwa ka zauna ka ci ka tsaye da imani, to wallahi akwai alamar question mark. Wata unguwa ba sai na faɗe ta ba, nan ke bayan akwai unguwar da wani layi da na shiga bai kamata mutumin kirki ya zauna a wajen. Nan makwabcin ka tsirara, makwabcin ka tsirara, nan haka suke zama a waje yadda ka san aladu ko birrai. Kai muka zauna a nan kana musulmi, matar ka fito da hijabi, wani hijabi, wani niqabi, dan arniya yana kallon ƴaƴanka. In baka nan sai musu magana su ma su tanka, ka ce zaka tsira da tarbiya. Akwai haɗari irin wannan. To wallahi gwara mutum ya koma unguwar da salihan bayan ya hijira din, ka hijira daga unguwar kafirci ka koma unguwar mai musulunci. In ka bari ka dilmiya ko kai ka tsallake matarka ta faɗa, ko matarka tsallake ƴaƴanka suka faɗa, sai Allah ta ka. To irin wannan mutum kada ya koma ƙauye sai ya kasance akwai lalura. Amma halitta mutum ya je ƙauye idan yana da ƴan uwa a can ya gaisa da su, ko yana sana'a a can, ko yana kan musu kaya, ko yana noma, wannan duk ya halatta. Ina ganin za mu tsaya nan insha Allah, sati mai zuwa ma ɗora akai.
Aqulu qawli hadha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fikum.